A ci gaba da tarka-tarkan tsige mataimakin gwamna Alhaji Mahadi Aliyu Gusau da Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ke yi, majalisar dai ta ce ba wani umarnin kotu ko kuma wani da zai iya hana su su aiwatar da abin da doka ta tanadar masu, inda dai majalisar ta nuna cewar yanzu haka kawai tana jiran kwamitin bincike da babbar jojin jiha ta kafa ya gabatar da rahotonsa.
Kuma ina so in ƙara sanar da al'umma cewa duk duniya, duk duniya babu wata kotu da ka iya dakatar da majalisar dokoki ga yunkurin da take yi, tun da yunkurin da take yi na cire mataimakin gwamna ba ya saba ma doka ba ne. Sai dai idan har an gama wannan yunkurin, an yi abin da za a yi, in zai je kotu ne ya je kotu, sannan lokacin za a diba a gani abin da muka yi, shin mun saba ma doka.
Shugaban kwamitin kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar Mafara ta Arewa, Shamsuddin Hassan Basko, ya kuma maganta dangane da zargin da ake yi wa wasu daga cikin 'yan majalisar na cewar sun karɓi cin hanci daga ɓangaren jam'iyyar adawa wato PDP don kawo cikas ga yunkurin tsige mataimakin gwamnan.
Waɗanda suka yi wannan tayi opposition ne na jam'iyyar PDP. Saboda haka waɗannan 'yan majalisun ba da daɗewa ba za mu hito muku da su, za mu sanar muku da su, saboda ɗaya daga cikinsu dama already ya daɗe yana yi ma ita wannan jiha wadda ba ta alheri ba, har an taɓa hukunta shi a wannan gida.
Haka zalika ya kuma ƙaryata labarin da ke yawo cewar majalisar ta dokokin jihar Zamfara ta baiwa babbar jojin jiha cin hanci don tabbatar da an tsige mataimakin gwamnan.
Haka mu maganar cin hanci can take gare su, kuma ban ji ta ba, ban san da ita ba. Maganar cin hanci da an ka ba ita chief judge kenan, wannan ban san da ita ba.
Daga ƙarshe dai Basko ya kuma bayyana zargin da ɗan majalisar jiha mai wakiltar Zurmi, Salihu Usman Zurmi, ya yi na cewar ana harin rayuwarsa a matsayin labari mara tushe da makama. Bello Sani Maradun.